أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. أحمده سبحانه وأشكره وأنماه، وأصلي وأسلم على خيرة خلقه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina murna da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na sabon darasi wanda za mu fara HTML. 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 Wannan shine introduction kuma shine darasi na farko a wannan ɓangare insha Allah. Mun sani in kana so ka samu daman kaiwa ga intanet, yawanci za ka ga browser ake amfani da ita. To browser ɗin nan me yake faruwa kuma yaya ake yi? So wannan darasi ne da zai mana wannan bayani kuma zai koya mana yadda ake rubuta website. Ma'ana in kana so ka rubuta website har zuwa hosting daga A to Z, wannan darasi zai ɗauke shi bi'iznillahi ta'ala, kuma za mu yi ƙoƙari insha Allah mu ga cewa mun faɗaɗa bayani ta yadda kowa zai fahimta insha Allah. Menene HTML? Haruffa ne guda huɗu, ga su: akwai H, akwai T, akwai M, akwai L. To in ka koma ɓangaren addini, malaman usul suna cewa idan kana son ka san ma'anar abu, to ka san ɓangarorin da abin kalma. Idan kana son ka san ma'anar wannan wato kalma, to ko kuma in ce tarkibi, su a tarkib suke faɗi. So in kana so ka san construction abubuwa, kalma da ta zamanto constructed, murakkaba, ma'ana wadda aka haɗa ta da ɓangarori daban-daban, to ka san ma'anan wato ɗaiɗaikun ɓangarorinta. Kun ga H dai tana nufin H, tana nufin hyper. Menene hyper? Hyper yana nufin abin da ya wuce iyaka. Ina fata an gane. In kana farin ciki fiye da yadda ya kamata, kana hyper farin ciki kenan. In kana cin abinci fiye da yadda ya kamata, kana hyper cin abinci kenan. In kana active fiye da yadda ya kamata, hyper active kenan. Ina fata an gane. So me yasa aka ce ma HTML hyper? Saboda daga wannan pejin za ka tsallaka zuwa wani page. Ina fata an gane. Sannan akwai text. Text dai, T tana nufin text. Wannan kowa ya san menene text, rubutu. Akwai M tana nufin markup. L tana nufin language. To kowa ya san menene language. To menene markup? Markup shine adding symbols and tag around the text. In an ce markup a yare na HTML, yana nufin adding symbols or tags around a text so that a browser knows how to structure Interpret and display it on web page. Wannan shine abin da ake nufi da markup. Markup yana nufin wato sanya symbol ko tags. Tags ɗin nan su ne abubuwa kamar haka, ka yi rubutu a tsakani. Ina fata an gane. Misali title, ka rubuta "Assalamu alaikum", title. To wannan shine, wannan abun shine tag. Kun ga an sanya shi around a text. Wannan text ɗin yanzu browser ta fahimci cewa okay, wannan tag ɗin yana nufin okay, title ne na wani rubutu kake so ka yi. So ta san yadda za ta yi structuring ɗin shi, ma'ana ta san yadda za ta tsara maka shi ita browser in ta ga wannan. Ta san yadda za ta fassara shi, kaga za ta fahimci cewa okay, title ne kake nufi, kamar za ka yi rubutu ka rubuta zuwa ga kaza kaza kaza, title na maganarka. Da kuma yadda za ta shirya shi ta yi displaying domin kai ka gani ka iya karantawa da kyau. Ina fata an gane. So wannan shine ake nufi da markup. So language kuma kowa ya san menene language. So amma in aka haɗa su gaba ɗaya, in aka ce HTML yana nufin hypertext markup language. Ko? So in yanzu a fannin abin da ya shafi ainihin rubutun website, menene hypertext markup language? Ina fata an gane. Shine ga definition ɗin shi: is a versatile language that enables you to create and publish information on a web page. Wannan shine ma'anar HTML a yare na masu HTML. It's a versatile language. Menene versatile language? Ma'ana language wanda yake ya san abubuwa ɓangarori, ana iya adaptable language, flexible language. Ina fata an gane. Ana iya amfani da shi ta ɓangarori daban-daban daban-daban. Zai iya amfani da programming language, zai iya amfani a kowace browser, da Safari. In yanzu in na yi a Notepad, na building ɗin HTML ɗina a Notepad, Safari za ta iya ɗaukan shi, Chrome za ta iya ɗaukan shi, Microsoft Edge za ta iya ɗaukan shi, Internet Explorer wanda ta dace za ta iya ɗauka. Ma'ana wato yana amfani platform daban-daban, shine ma'anan wannan da ya sa ya kasance versatile. Sai muka ce that enables you to create and publish information on web page, wanda ke baka dama ka ƙirƙiri kuma ka buga bayanai a web page. So a cikin wannan definition namu na ambaci web page. Menene web page? Web page shine single digital document stored in web server viewable on browser. Wannan shine web page, ma'ana a single page, single document. Misali kamar wannan takardar guda ɗaya, ina fata an gane, kun ga is a page. So shi dai kawai shi bambancin shi da wannan, Wannan za ka iya taɓa shi, ina fata an gane. Wancan kuma digital ne, electronic abu ne. Shine kawai an ce web page, peji ɗaya wanda aka aje shi a cikin web server. Menene web server? Viewable on browsers, wanda a browser ne ake iya ganin shi. So kafin ainihin wato, okay, web pages ɗin nan, kafin in faɗi menene web server, web pages ɗin nan akwai web page, akwai website. Abubuwa guda biyu ne: web page, akwai kuma website. Me bambancin su? So shi web page na gaya mana menene shi ko? To website shi kuma is a collection of related web pages. Ina fata an gane. Ma'ana in ka samu kamar littafi, so littafi ɗin nan in ka samu peji ɗaya sai mu ce shine web page. Amma in aka tattaro abin da ya shafi takardun biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 100, sai mu ce mai littafi ko? To sai mu ce shine website. Kenan web page ɗaya, biyu, uku shine yake haɗuwa ya samar da ainihin website. Amma dole ya zamanto they are related, ma'ana related document ne. Ina fata an gane. So wannan shine abin da ake kira da web page da kuma website. Sannan web page ɗin nan kala biyu ne: akwai static web page, akwai dynamic web page. Menene static web page? Static web page shine wato web page wanda baya canjawa. Idan yanzu na buɗe shi, abin da zan gani, kai da kake America in ka buɗe irin shi za ka gani, wanda yake London in ya buɗe irin shi zai gani, wanda yake Saudi in ya buɗe irin shi zai gani, wanda yake ina ne ko ina ma in ya buɗe irin shi zai gani, wanda yake Sokoto a Wasagu in ya buɗe ma zai gani. To haka abin yake, ina fata an gane. So wannan shine static web page. Misali irin wannan web page ɗin kaman contact us. A ainihin wato in ka buɗe home page na kowane website, in ka buɗe home page na kowane website, home.html ko, so in ka buɗe shi, a ƙasan shi akwai ainihin wato pages, pages, pages. So a ciki za ka ga akwai contact us, akwai kuma about us. Ina fata an gane. So in ka buɗe contact us, za ka ga address ne. Misali a ce number 3 Wasagu, gashi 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 gashi, Sokoto. Ina fata an gane. Ko kuma mu ce, okay, to kaga yanzu in sun ce wannan shine address ɗinsu, so kaga duk inda duk wanda ya buɗe abin da zai gani kenan, ba zai samu canji ba. An fahimce ni ba? In ya buɗe, kowa ya buɗe, wanda ya buɗe a Katsina, wanda ya buɗe a Sokoto, wanda ya buɗe a Jos, wanda ya buɗe a Yola, wanda ya buɗe a ko'ina, zai ga kawai number 3 Wasagu, gashi gashi gashi. Ina fata an gane. About us ba, nambobin waya da kuma bayanin abubuwan da ake yi da kuma, okay, sorry, a nan ɗin nambar waya misali a ce 080 kaza kaza kaza, duka iri ɗaya ne. About us, abubuwan da wannan website ɗin, kamfanin da ke da website ɗin, abubuwan da yake yi da manufar shi da komai, duka abu ɗaya ne, baya canjawa. Kowaye ya buɗe abin da zai gani kenan. So wannan shi ake ce ma static website. Irin wannan website ɗin za ka ga baya da alaƙa da database, saboda abin da ke cikin abin nan, abin da ke cikin ainihin notepad da ka rubuta shine browser kawai take ɗauka ta yi publishing, ta nuna ma wanda ya buɗe shi. Ina fata an gane. So akwai dynamic web page kuma. Dynamic web page shi kuma shi web page ne wanda yana caccanjawa, is updated based on some factors, kamar wato yana caccanjawa gwargwadon wasu dalilai, kamar misali a ce user. Misali in ka ɗauki kana banki, misali banki na da bankin ka da bankin mu uku misali iri ɗaya ne, muna amfani da GT Bank misali. So kaga in muka yi downloading application na GT Bank a wayoyinmu, so in na je yanzu na buɗe, za ka ga ya ce min "Hello Amir." Inda yamma ne zai ce min "Good evening" ko?
Kai kuma in ka buɗe, misali sunanka Kasim, zai ce maka, "Hello Kasim." Kaga yanzu application ɗaya ne muka buɗe da ni da kai, but amma ya gane cewa ba Amir ba ne wannan, Kasim ne ya buɗe, saboda yana da alaƙa, yana interaction, yana magana da database. Ina fata an gane. So shi yadda yake kenan. In ma wani ya buɗe zai, inda safe ne wani ya buɗe, zai ce masa good morning, inda rana ne zai ce masa good afternoon. Ina fata an gane. So wannan shi ake ce ma dynamic web page. Kamar irin kuma irin misali YouTube, misali Facebook, misali ainihin Instagram, duka wannan pages ne waɗanda suke da dynamic website. Me yasa? Saboda duk wanda in mutum ya zo zai ainihin wato buɗe, za ka sa login credentials ɗinka. Misali sunan email ɗin da ka yi amfani da shi 123@gmail.com. In ka sanya ainihin number password ɗinka, misali ka ce 1234567891011 misali. So kaga yanzu in ya ga wannan ya san cewa okay, ga wanda zai buɗe ma website, ga inda zai je ya buɗo min abin da ya shafe ni ne kawai. In kai kuma naka ne, zai je ya buɗo wanda yake naka ne kawai. Ba zai buɗe mana abu iri ɗaya ba, ko da tare muka yi, ko da a waya ɗaya ne ko kwamfuta ɗaya. Wannan shine dynamic web page. So wannan shi ne. Then abu na gaba da za mu yi magana a kan shi kuma, so abu na gaba da za mu yi magana a kai, mun ce wa'innan web pages ana ajiye su a cikin web server. Mece ce web server? Web server is a combination of software program and hardware program that runs server side code, delivers web pages to users upon request. Misali, is a combination of software program and physical hardware. Ko da yake an ce hardware dama physical ne, abin da za ka iya taɓawa ne, so no need of physical ɗin ma. That run server side script, process and delivers web pages to users upon request. Wannan shine ainihin wato web server. Web server combination ne, abubuwa guda biyu ne suke haɗuwa su yi web server. Akwai software program, akwai hardware program. Kwamfutar ka za ta iya zama hardware web server in aka sanya mata ainihin wato program ɗin na web server. Haka nan kuma ɗaya ba za ta yi aiki babu ɗaya ba. Ba za ka iya samun software ka yi aiki da shi ba in babu ka da hardware ɗin. So abubuwa guda biyu ne suke haɗuwa su samar da web server. Kuma ita web server ɗin nan ita ce take ainihin wato take running server side script. Ma'ana, kamar misalin da na bayar a baya, ta yadda za a gane cewa kwamfuta za ta gane cewa okay, wannan wane ne, bari in buɗe masa pejin shi kaza ne, wannan wane ne, pejin daban-daban ne. Ina fata an gane. So tana amfani, tana running abin da ake ce ma server side script, irin su PHP ko JavaScript ko Java shi kanshi. Wannan duk za mu koye su insha Allah, kuma za mu koyi yadda ake yi. Sannan kuma tana ba da web page ga duk wanda, ga user da yake nema. So ire-iren kamar misali Amazon, Google, Facebook, za ka same su suna da manyan-manyan kwamfutoci, thousands of computers, dubban kwamfutoci a wuri daban keɓantacce, ana ce masa data center.
Za a gina wuri, kamfani zai gina wuri babba da sanya kayan sanyaya wuri, saboda data center ne, ma'ana nan ne web server suke. Ta yanzu misali idan ka aje, anyway, zan yi bayani a gaba. So wannan shine ainihin wato software ɗin, hardware ɗin. Software ɗin kuma akwai irin su Apache. In kai installing ɗin shi, to kwamfutar ta zama web server, za ta iya ainihin wato zama ainihin wato web server. Irin su Microsoft IIS, ina fata an gane, duka wannan software program ne na web server. So web server ɗin nan tana amfani da abin da ake ce mai HTTP ko kuma HTTPS domin ta yi magana da browser, ta tura mata abin da take buƙata. Wannan ya fi wannan security, kuma za mu zo mu yi magana a kansu, abin da ake ce ma HTTP protocol, insha Allah. Za mu yi magana a kan shi ɗaya a wato in details bi'iznillah. So a taƙaice dai yanzu ka san cewa web server tana amfani da ɗaya daga cikin waɗannan protocol ɗin domin ta yi magana. Me protocol? Protocol tsarin yadda aka tsara abu zai kasance abin da ya shafi internet. To wannan wani abu ne da ya shafi networking, kuma zan yi bayanin shi a nan da partially a nan abin da ya shafi HTML, amma bayanin HTTP protocol zai zama cikakke insha Allah a ɓangaren networking. Sa'annan su web server ɗin nan a ina suke ne? Sau da yawa za ka ji an ce cloud storage ko cloud storage. Ina fata an gane, ko a ce ainihin an ajiye shi a sararin samaniya. Shin wai ana ajiye web servers ɗin nan ne a sama? Ko kaɗan. Web server suna nan doron ƙasa. Babu wata web server da ake ajiyewa a sama. Misali Google, Amazon da sauransu ba a sama suke ba. Misali inda kana da Google Drive misali, an gane? Drive. To inda za ka ajiye wani file a cikin Google Drive, ba wai yana sama ba ne, a'a, yana wata server, yana wata kwamfuta ce a wata server da ke ko Europe ko China ma wataƙila ko abu kaza. To me yasa ake ce mai cloud? Dalili shine injiniyoyin networking a irin 1970s zuwa 1980s, idan za su yi designing network, to suna designing ainihin wato network ɗin nan a matsayin cloud, girgije. Ina fata an gane. So sai kawai aka yi amfani da shi a matsayin shine web server ɗin. Ba wai dan suna saman ba ne, a'a, ko kaɗan, suna cikin doron ƙasa da muke rayuwa tare da su a nan wurin. So sai aka yi shi ne suke amfani da cloud a matsayin wato nuna internet. Dalilin da yasa kuma su ma suke amfani da cloud, saboda internet abu ne na sirri, ba kowa ake buƙatan ya san abin da ke nan gurin ba. So dan kar su fito su yi bayanin abu kaza daga wuri kaza ne yake tafiya kaza, shi yasa kawai suke yin wannan ɗin. Ina fata an gani, an fahimta.